Shugaban ƙaramar hukumar Musawa ya ci gaba da raba tallafin kayayyakin sana'o'i da kuɗi ga al'ummar shi. A ranar Laraba 3 ga watan 12 shekarar 2025, Honorable Aliyu Idris Gingin ya ci gaba da bayar da tallafin kayayyakin sana'o'i da kuɗi ga al'ummar shi, biyo bayan da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da bayar da kayayyakin. Kayayyakin tallafin sun haɗa da babura, injinan niƙa, injinan faci, injinan ban ruwa, takin zamani, kuɗi da motoci. Da yake gabatar da jawabin shi, Honorable Aliyu Idris Gingin ya bayyana cewa.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, ranar da muka zo domin ba da wannan abubuwa na empowerment. Kamar yadda kowa ya sani, ranar Lahadi mai girma gwamnan jihar Katsina ya ziyarce mu a nan wannan ƙaramar hukuma tamu domin ya ƙaddamar da irin waɗannan abubuwa na alheri wanda za su shiga cikin al'ummarmu, wajen mutanenmu, wanda za su taimaka masu wajen inganta ayyukansu, musamman babura da za a bada. Mun tabbata za su taimaka yadda su masu gari da shugabannin jam'iyya da sauran duk wanda Allah ya sa zai amsa, zai amfani da shi daidai yadda zai inganta aikin da yake yi. Mun tabbatar da irin taimako da duk abubuwan da ake yi wanda suka shafi aikin gwamnati ko wasu tsare-tsare na gwamnati, wanda in an ce za a je a yi ƙila a ward, to lallai sai an haɗa da masu gari kuma shugabannin jam'iyya suna can. Wannan shine ya ba mu ƙwarin gwiwa muka ga lallai ya kamata a samar masa abin hawa, zai taimaka masu wajen inganta dukkan abubuwan da aka tura wanda gwamnati take so a yi. To wannan kusan shine. To kuma kamar yadda mai girma gwamna ya ƙaddamar mana, za mu bi a hankali mu ba da kayayyakin nan kamar yadda kuke ganin su, kowane akwai yadda aka yi muka harhaɗa sunayen, kuma za mu bi a hankali in Allah da mu bada, mu tabbatar da cewa duk sunan da ya zo wajen mu mun yi ƙoƙari an bashi daidai da abin da ya kamata a bashi. Muna kira ga su al'umma da za su amfana su bi a hankali a yi amfani da abubuwan nan ta yadda ya kamata. Wa'anda za su amfana da empowerment na kuɗaɗe, su yi amfani da kuɗaɗen nan domin haɓaka irin sana'a ko kuma hidimar da za su yi. Mun tabbata wannan zai ƙara yaɗa arziki a ƙaramar hukumar Musawa baki ɗaya. To muna ba da tabbacin cewa duk wanda aka kawo za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an bashi. Sannan kuma muna kira ga wanda ƙila sunayensu bai shigo ba a wannan karo, su ɗauka cewa karo ne na farko, kuma za mu samu lokaci mu ƙara ɗaukar wasu ɓangarorin su ma yanda za mu ƙara yalwata abubuwan nan su shiga ko'ina.
Daga cikin wanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa, Alhaji Habibu Umar Kurkujan, shugaban sashen kuɗi da mulki Alhaji Usman Salisu, da wakilin sarkin Musawa wanda ya samu wakilcin mai garin Tuge, Alhaji Kabir Hussein.
To ni ba abin da zan iya faɗi sai dai in ce Ubangiji Allah sanya albarka. Ko babu komai, in muka duba ba wani abu ya zauna da mu nan ko kuma ce ya muka tsanan gobe shine abin alkhairi. Wanda duk lokacin za ka ji an ce a zo Musawa Local Government, da ƙarshe dai abin alkhairi ne za a amsa. To wannan abu muna godiya musamman ga kuma shi mai girma gwamna, wanda ba dan ya yi ƙoƙari ba, ya yi haƙuri ba, ya tattake ya sakan ma local government mara har ta fara fitsari, to ƙila da yanzu mun tamu wajen ɗan Musa mun tai cirani. To amma mai girma gwamna ya dubi haƙƙin da ke kan shi na jama'a da na al'umma, kuma da yake Allah ya taimake mu lokacin zaɓe mu zaɓar shi muka yi, mutum bayan mutum muka zaɓe. Dama abin da muke tunani kuma shine ya afku. Kuma dama ko babu komai yana da wani take da ake gaya mashi duk ɗan amana. To yau dai mun gani a ƙasa, mun gani a ƙasa, mun gani a ƙasa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai shi ma matsayin shugaban ƙasa. Dan gaskiya in dai ana samun gwamna irin gwamna a jihar a Najeriya, to in Allah da na san duk wannan kidnappers da sauran abubuwan da ake na ta'addanci wallahi za a bar su. Saboda menene? Mafiyan wasu abubuwan da suke haifar da shi shine talauci. To shi ko mai girma gwamna ya ɗauki ɗamara da sulke na cin uban talauci. To in ko haka ya samu sa'a yadda muke taimai fata, to in Allah da sai jihar Katsina ta zama kamar Madina a Najeriya wadda babu kamar ta.
Da mu samu irin wannan tallafi tun zamanin Dr. Lawal Aliyu. Rabonmu da mu samu irin wannan tallafi tun zamanin Dr. Lawal Aliyu. Saboda haka muna godiya. Kai kuma chairman, Ubangiji Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka gama lafiya, Allah sa ka gama.
Tarihi wanda in za ku iya tunawa, rabon da a ga wannan abun, irin wannan alkhairin a gwamnatance a matakin ƙaramar hukuma, to ina ga an ta himmar kusan shekara 20 kenan. To haka sunna take ta rayuwa. Wani lokaci in aka wulƙita, dole ne Allah ya jarabci mutane su samu kansu cikin wani yanayi. To kuma idan Allah ya tashi, sai a maida alkhairi bisa wannan jarabawar da aka samu. To yanzu dai an zo gaba wadda ba abin da za mu ce da shugabancin daga ranmu yanzu, daga matakin jiha har zuwa local government, illa kullum mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma za mu yi amfani da wannan dama da mu ma'aikata da su 'yan siyasa ɗin, kullum mu ƙara taimaka ma shugabanninmu da addu'a. Allah ya riko da hannayensu, Allah ya ba su ikon sauke nauyin al'umma da suka ɗauka. Kuma shi shugabancin, ko da yaushe Allah ya samu musu yadda za su sauke nauyin cikin sauƙi.
Taron ba da tallafin, wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar, ya samu halartar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Aminu Umar, sakataren ƙaramar hukumar, shugabannin jam'iyyar APC, malamai, magaddai, masu unguwanni da sauran al'umma.